Barkanka da shigowa kundin Asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana na wannan gida masu tarin albarka. Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan rana mai tarin albarka. Alkhairin da ke cikin wannan rana, Ubangiji Allah ya haɗa mu da shi. Sharrin da ke cikin wannan rana, Allah Ubangiji ya raba mu da shi. ‘Yan uwana na wannan gida, manya-manyan malamai da manya-manyan shehanai da manya-manyan waliyai da manya-manyan zakirai da ‘yan ƙananun almajirai irina, ina yi mana gaisuwa ta, ina muku gaisuwa ta ban girma. ‘Yan uwana, ga wata falalar Juma'a, ko kuma na ce wata tsaraba ta Juma'a da za mu bayar, insha Allahu, da yardar Allah. Na'am. ‘Yan uwana, kamar a baya an kawo ɗaurin baki daban-daban daban-daban, wasu suna cewa akwai wanda ba za su iya shi ba, a ba su wani. To insha Allahu muna da su, kuma in Allah ya so ya yarda za mu yi iya bakin gwargwado don ganin mun faranta muku kamar yadda kuke ba mu gudunmawa, kuke ɗora mu a hanya, kuke ba mu gudunmawa ta yadda ba ma tsammani. To insha Allahu yau ma ga mu ɗauke da wannan tsaraba ta ɗaurin baki. Yawwa, na'am. ‘Yan uwana, kamar yadda kuke ganin wannan hatimi a rubuce, kamar yadda kuke ganin wannan hatimin a rubuce, haka ake rubuta shi, ba daɗi ba ƙari, haka ake rubuta shi. Wannan ɗaurin baki ba yaro ko waye, ba yaro ba babba, ko yaro ko babba kai zance, ko mace ko namiji, duk ko su nawa ne za ka iya zuba su a ciki insha Allahu, da yardar Allah. In an yi wannan kuma za a samu nasara. Ko waye fa, in mutum nawa ne ma za ka iya sa sunansu a ciki da yardar Allah, kuma za a samu biyan buƙata, insha Allahu. To dai ‘yan uwa, kar na cika ku da abunan, kamar yadda dai kuka ga an rubuta shi dai, haka dai ake rubuta shi. A tsakiyan nan dai da kuka gani an sa da haka ina ɗin an sa shi, to insha Allahu shi a nan ake sa sunayen. Ko da kwa mutum nawa ne ana sa sunayen a ciki insha Allahu, kuma za a ga biyan buƙata sosai sosai da yardar Allah, da yardar ma'aiki, insha Allahu. Yawwa, to shi wannan hatimin yadda ake yin sa, ba a jikin allo ake yi ba, ba kuma a jikin takarda ake yi ba. Na'am, ‘yan uwana, ku fahimta, zan fahimtar da ku insha Allahu. Kamar yadda kuka gan shi a rubuce, haka ake rubutawa. Haka ake rubutawa da yardar Allah. Shi wannan yadda ake rubuta, abinda ake rubutawa da shi, zaka samo farin ƙyalle, fari ƙal, mai tsarki sosai. Ka samu farin ƙyalle, sai ka yi wannan hatimin guda ɗaya. Idan ka rubuta shi, zaka sa sunayen gaba ɗaya a ciki. Gaba ɗaya, in mutum ɗaya ne kake so ka mallaka, to mutum ɗayan. Na'am, idan mutum ɗaya ne kake so ka mallaka, mutum ɗayan zaka sa. In mutum biyu ne ma haka, haka, haka har yadda kake so ka yi. Na'am, idan ka sa sunayen nasu, na'am, sai ka yi laya, ka naɗe wannan shi abunan ɗin ƙyallen, farin ƙyallen. Idan ka naɗe shi, Za ka nemi, afuwan 'yan uwa, bayan ka naɗe shi, kafin ka naɗe za ka samu akwai irin abun randa ɗin nan, irin wasu suna kiranta kataura, wasu suna kiranta wani nan dai abun dai randa ko dai abun nan dai, wasu za su ce dutse ne, randa haka irin ta ƙasa ɗin nan. Yawwa, ita ake samu a ɗan ɓalla. Idan an ɓalla sai a naɗe da wannan abun. Idan an naɗe da wannan abun, insha Allahu, idan an naɗe da wannan abun sai a samu kuma baƙin ƙyalle shi ma a ƙara naɗewa da shi. Idan an naɗe sai a samo, sai a sami rijiya wacce ba ta ƙafewa. Wannan layar a nan za a je a jefa ta. In ba a samu hakan ba, za a iya samun kogi, kogi sai a jefa layar nan. Insha Allahu in dai kai wannan za ku yi mamaki ɗaurin bakin nan. Wallahi in dai kai wannan za ka yi mamaki. Dan mujarrabin ne. 'Yan uwana, ya kamata a yi ƙoƙari duk sirrikan da muke kawo muku, ku yi ƙoƙari ku dinga jarrabawa. Mu dan a wajenmu shine kamar za mu ce shine za mu ce muku ribar mu a wajenku. Saboda duk wanda ya je aiki da shi ya samu biyan buƙata, insha Allahu, insha Allahu mun san mu ne da ribar hakan. Kamar yadda na gaya, duk wanda ya yi aiki da shi ya ga biyan buƙata, na tabbata zai ta ɗungumo mana addu'a ta yadda ba ma tsammani. To shi yasa muke ƙoƙari a har kullum, kamar yadda kuke ba mu goyon baya, kuke ƙarfafa mana, kuke sa mu muyi ƙwazon mu kawo muku. To insha Allahu za mu yi ƙoƙari don ganin mun faranta muku kamar yadda kuke faranta mana. Muke ganin yadda duk abin da muka ce ku yi kuna ƙoƙarin ku yi, kuma kuna ƙoƙarin kare darajar mu da martabar mu, kuna ba mu shawarwari masu kyau. To insha Allahu mu ma kuma za mu yi ƙoƙari mu ga mun faranta muku. Insha Allahu kuma Allah ya biya buƙata, Allah ya ji ƙan mahaifa. Yadda kuke mana addu'a, mu ma ba ta yadda za a yi a ce ga mun saka muku. Mu ma dai fatan namu Allah Ubangiji abin da kuke mana fata kuma Allah Ubangiji ya kasance da ku dan alfarmar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Insha Allahu ƴan uwana, kamar yadda kuka abunan ka sani, dama mun ce in mun samu lokaci mun za mu dinga kawo muku. To insha Allahu yau Juma'a za mu yi ƙoƙari insha Allahu, in dai ba wani aiki ne ya tsayar da mu ba, to insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga mun kawo muku sirrika dai daban-daban rana irin ta yau saboda falalar Juma'a. Insha Allahu saboda falalarta. To insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga mun kawo muku daban-daban da sirrikan da kuke tattambaya ɗin. In Allah ya sa da rashin samun lokaci ne, in Allah da za mu yi ƙoƙari mu kawo muku da yardar Allah, da yardar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.